Sunana Suleiman Magaji, ni ne General Chairman na ɓangaren na Tomato Dealer Association. Saboda muna da branch uku a cikin union na Tomato Dealer Association. Akwai na Inyamiri, akwai na Bahaushe, akwai na kuma Inyamiri. Amma ni ne General Chairman gaba ɗaya. A deal da tomato dealer, a tomato da attarugu. Amma wannan tomato suna kawo shi daga arewa. Akwai wanda suna so daga Zaria, akwai wanda suna zuwa daga Kano, akwai wanda suna zuwa daga Jos da attarugu da tomato. Shi suna kawo shi a nan gari.
Matsayinka na ciyaman, adadin wani lokaci ka ɗauka kana jagorantar wannan kasuwa?
To.
Sunana Bayo Linus Ishima. Eh? Ok. Kasuwa mu ɗin nan shine kasuwan Tomato Dealers Association, tomato ne. Kuma ni vice chairman na ɓangaren Bahaushe. Kasan kasuwa na muna da Inyamiri, muna da Bahaushe. Bangaren Bahaushe din, chairman namu yanzu dai ba shi a gari. Sunan shi Alhaji Zubairu Umar. Ya yi tafiya, yanzu dai mataimakin shi ni na gari yanzu. To, mu kasuwa mu daman, kasan kasuwan gwari ce. Cin gaba namu shine duk abin da ya shafi ɗaya a cikin mu muna ƙoƙari mu tabbata dai mun ɗauka mataki a kansa. Kuma kasuwa mu kasan ana samu ana rasa. Inda an rasa, a cikin kuɗin da muna tattara muna ajiye, sai mu ɗauka a cikin mu taimake wanda ya shiga dan matsala. Haka ne muna dan yi, muna ta yin cin gaba namu. Bai wani abu ba ne, haka ne muke ta yi. Ba shi da garanti, wani rana za a waye gari ma mu rasa kwata-kwata ba kaya. Amma a wannan lokaci dai ba rana da za a waye gari a ce ba mu da. Amma muka za misali kamar wata 4 zuwa wata 5, wani lokaci zama kamar moto biyu ko moto ɗaya. Amma ajin kasuwa na season season yanzu shi na asalin kasuwa ne. Wani haɗa ke da wani lokaci za ku yi wani.
Me za ka ce game da wannan kasuwa?
Kasuwa, alhamdulillah, kuma mun gode ma Allah. Akwai ci gaba sosai. Yadda muke wasu kasuwanni muna tallafe, yanzu kuma gwamnati ta dubi Allah, ta dube mu, ta ba mu wuri. Alhamdulillah, mun wala, muna cikin wali.
To me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
To, abin da yake ɗan kawo mana koma baya, so kaya ya yi yawa, asara tana da yawa a cikin wannan abu. Don muna yin asara, kuma muna yi muna samu. Amma in tumatur ya yi yawa, Allah akwai asara. Saboda mota 30 za mu iya sauke ta a rana, za a iya sauke ta kwabo kwabo. Wasu su samu, wasu su faɗi, wasu ma ba su biyan bashi, wasu kuma suna biyan bashi. Gwargwadon hali.
Ina mafita? Ina mafita?
To, mafita muna nan muna roƙon Allah. Duk yadda za mu yi mu tashi mu yi, muna nan muna kai. So in ma kuɗi ya ƙare mana, wasu su kuɗi zai ƙare masu kuma za su iya a zauna, wani zai iya koma arewa ya ɗan san dabara da zai yi, wani ya taimake shi, ko kuma masu POS suna iya ɗan taimakon mu su ɗan tura mu, mu ɗan samu mu sake warwaɗowa mu kuma mu warware da su. A duk lokacin da muke haka muke da su. Kuma masu POS suna ɗan taimakon mu ba su da kuɗi, su ba sa yin wannan gwari saboda su ba ruwansu da wannan gwari.
Za mu so ka tallata wannan kasuwa.
Kasuwa ta yi, alhamdulillah, mun ƙara gode ma Allah. Kuma muna ƙara faɗaɗa ta, muna godiya ga Allah. A matsayina na vice chairman na Taska kasuwa, mu ne masu ɗaukar kasuwa wanda muka zagaya kasuwa ta yi, kuma mun gode wa Allah.
Na Alhaji Audu Yaro, Tomato Dealers Producer Association, Obaro Local Government. Eh? Sunan kasuwan mu Fruit and Vegetable. Kasuwa ne na gwari. Muna da yare kala-kala. Akwai Inyamurai, akwai Hausawa, akwai Tibabe, akwai Fulani masu fura, akwai kowa da kowa. Muna da leburori masu saukale daga kan mota, muna da leburori wanda suke ɗauka idan an gama saukale su fita. Muna da jama'a masu saya su kasa a cikin kasuwa, muna da jama'a masu saya su tafi san wuya guri-guri daban-daban. Wannan kasuwa tana Ogbaru Local Government, Anambra State. Tana Anambra State ne, Ogbaru Local Government. Eh? Tarihin kafuwata, da muna bakin hanya, muna Eliga Market. Nan kuma gwamnati, Anambra government ya buɗe nan, shine aka yi pushing ɗinmu muka dawo nan. Kuma zuwan mu nan, alhamdulillah, mun samu rest of mind, ba mu da wani matsala da muke samu. Kuma muna godiya da gwamnan Anambra, tunda Allah ya bashi wannan kujera, mu yan arewa muna zaune lafiya. Ba inda ake dukan mu, ba inda ake dukan dukiyoyinmu, ba inda muke zuwa ana ce mana aboki, kamar irin lokacin a baya da aka yi. Idan dukiyoyinmu sun shigo cikin kasuwa, ba mu da mai duka mana motoci kamar irin yadda aka yi a gwamnatin baya. Wannan gwamna namu ne, alhamdulillah. Har wasu suna cewa gwamnan Hausawa. To alhamdulillah, mu mun gode da zamantakewar mu da shi. Muna zaune lafiya, tun daga 'yan kasuwa zuwa leburorinmu zuwa mata zuwa maza, duk wanda suke cinikayya a cikin kasuwa. Bangare ba mu da wani ɓangare daban, amma dai muna da union guda biyu. Akwai ɓangaren Ibo, akwai ɓangaren Hausawa. Ka dama kasuwan tumatir ne da tarugu da tattasai da albasa. Yanzu kuma mun yi bakin masu rake, su ma ga sunan Allah ya kawo su. Sannan kuma kasuwan bai gama cika, mun fara shi shekara 2 da suka wuce, har zuwa yanzu ba a gama zuwa ba. Wasu some union suna zuwa kaɗan-kaɗan. So wani sauran labarin sai idan Allah ya dawo da ku lokacin da ta cika. Amma yanzu ina ba ku bayanin irin abubuwan da suke nan. Muna bawa gurare daban-daban kamar lunguna, Ihiala, Okwulobia, Awka, Asaba. Muna ba da har Awkuzu, muna ba da 33, muna ba da gurare daban-daban, muna ba da can cikin Atani, su Ossomala, su Aba kuma. Eh? A kasuwa, alhamdulillah, muna ta tallata kasuwan nan, ko da duk wanda Allah ya sa ya gani ya yi sha'awa. Kuma muna da sauran wajaje wanda za mu ƙara sauke wasu baki daga maza har mata 'yan kasuwa. Namban waya na 08033229942.